Ba wai hijira din ba, har da 20 da wani abu. To wannan shekarun ka duba tsawon su, kai a cikin nawa ne naka? Dan adam fa wanda ya daɗe a duniya shine za a ce gashi mai shekara 100, amma annabi ya ce galibin shekarun al'umma ta 60 ne zuwa 70. Yace kaɗan ne wanda suke ƙetare 70 a cikin jama'a. Duk goma da wuya ka samu ɗaya cikin wanda suka ƙetare 70. To ina mutum zai jinkirin tuba kenan. Hadisi na 19, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man taba qabla an tatlu'a ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alaihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man taba, dukkan wanda ya tuba, qabla an tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, kafin rana ta hudo daga mafadarta, taba Allahu alaihi, to Allah zai karɓi tubansa. Sai zanto kishiyar wannan shine dukkan wanda bai tuba ba har zuwa lokacin da rana ta hudo ta yamma fa, shi fa Allah ba zai karɓi tubansa ba. Kishiyar wannan ma'anar kenan. Rawahu Muslim, wannan hadisi Imamu Muslim ne ya rawaito shi. Wa an Abi Abdurrahman Abdullah Ibn Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال إن الله عز وجل يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Abdurrahman. Abu Abdurrahman shine Abdullah Ibn Umar Ibn al-Khattab, Allah shi kare da a gare shi. Yana ɗaya daga cikin matasan sahabbai, kuma yana cikin mutanen da suke da bin diddigi dangane da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da zaran an ce annabi yayi kaza baya sakaci da shi sai ya aiwatar. Wata rana na tafiya akan hanyar Makka zuwa Madina tare da ayarin mutane, sai suka ga ya kauce ya saki hanya, ya je ya zagaye wata itaciya da raƙumarsa, ya sauko ya yi sallah ya tashi tafi. Suka ce me yasa kai haka? Yace annabi na ga yayi haka, ni ma shi yasa ne. Ban san me yasa ya zagaye bishiyar ba, ni ma na zagaya dan ya zagaya. Yana da bin diddigi bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sakaci cikin lamarinsa. An gane ko? Abdullahi dan Umar yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce inna Allah azza wa jalla, lalle Allah mai girma da buwaya, yaqbalu tawbatal abdi, yana karɓan tuban bawa yayin da bawa ya tuba din, ma lam yugharghir, matakar bai kai gargara ba. Abinda ake nufi gargara an taslar ruhul hulquma, shine lokacin da rai ya zo makogaro, to gargara ke. Ka san rai a jikin dan adam babu wanda ya san inda yake saiwa sai Allah, amma tare da haka yana nan, kuma rai ɗin nan yana nan da gangan jikinsa, amma a ina yake babu wanda ya sani sai Allah. Duk ka tara masana na duniya kan cewa a ina rai yake ba su sani ba, cikin ƙwaƙwalwa, a cikin zuciya, a cikin huhu, a cikin jini, a cikin hanta, a cikin meye, babu wanda ya sani. Wa yas'alunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Suna tambayar ka dangane da ruhi ko rai a ina yake, ka ce da su rai yana cikin lamarin Ubangiji na, shi kadai ya san inda rai yake. Ku mutane ba abin da aka baku na ilimi sai dan kaɗan. Wannan yana cikin abin da ke nuna gajiyawar dan adam. Kowa ya yarda yana da rai, amma ina rai yake bai sani. Amma da ka tambaye shi kana da rai, zai ce wannan wace irin tambaya ce kuma ya zaka ce ina da rai, gani ina magana ina, amma ina rai yake babu. Abin da ke nuna akwai shi shine rai din za a zaro ta lokacin da mala'iku za su zo. Tawaga na mala'iku suke zuwa, hatta idza jaa ahadakumul maut tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun. Tawaga ta mala'iku za su rako malakul maut. Idan suka zo su aikin su su matso rai din a jikin dan adam. Ana tatsowa kamar yadda ake tatse hanji har ta zo makogaro. Idan ta zo lokacin nan sai mala'ikan mutuwa ya zare ta shi kadai. Idan ya zare kuma sai ya baiwa mala'ikun da suka cancanta. Idan na rahama ne a ba su, idan na azaba ne a ba su, gwargwadon halin bawa da ayyukansa ko imani ko rashin sa. To Allah na karɓan tuba ne lokacin da rai, kafin rai ta zo makogaro. Amma idan an fara tatso rai jikin ɗan adam har ta zo makogaro, kafin a ce za a fitar da ita sai mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah, alhali da ba yahude ne shi ko kirista ne shi ko ba majusa ne, Allah ba zai karɓi imaninsa ba. Kun gane da kyau? A lokacin akwai sauran ragowar rai ko babu? Akwai, amma ya kawo wata matuƙa, ita ce ƙarshen gejin karɓan tuba, daga nan ba za a karɓa ba. Shine Ubangiji maɗaukaki ke cewa walaysa tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an walil ladzina yamutuna wa hum kuffar ulaika atadna lahum azaban alima. Yace ba tuba bace ba ga waɗanda suke aikata mugunyan aiki har sai lokacin da mutuwa ta zo wa ɗayan su sai ce yanzu dai na tuba, na tuba ya Ubangiji, daidai lokacin rai kuma ta zo nan. Annabi ya ce Allah ya ce ba za a karɓi wannan tuban ba. Haka wanda suka mutu kan kafirci ba za a karɓi tuban su ba. Irin wannan tubar Fir'auna yayi Allah ya ki karɓa.
Hatta idza adrakahu al-gharq, har sai lokacin da ruwa ya dilmiye da shi, qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Kaji jumla fa, jumla a fice, ya ce amantu, na yi imani, na sakankance, na yadda annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila, tabbas ba wani abin bauta sai wanda banu isra'ilawa suka yi imani da shi, ba wanda kibtawa suka yadda da shi ba, sai wanda banu isra'ilawa suka yadda da shi. Wa ana minal muslimin, ni ma yau ina cikin musulmi. Sai Allah ce al'ana, a yanzu kenan, a yanzu, wa kada sai ta qablu wa kunta minal mufsidin, bayan da kai sabo ka kasance cikin mabarnata, fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna katiran minan nas an ayatina laghafilun. Da haka duk wanda zai tuba sai ya tuba, kare zo sai yana gadan asibiti, sai yana kwance a gida, an zaro rai zuwa makyangema zuwa makogaro sai ce zai tuba. Daidai lokacin da rai zuwa makogaro ko ka tuba ba za a karɓi tubanka ba, sai an kama ka da wannan zanubin gobe kiyama. Ko kin tuba ba za a karɓa ba, sai Allah ya kama ki da wannan zanubin gobe kiyama. Kafin a zo wannan matsayin zai kaga yanzu da aka ce za a ci gaba da karɓar tuba har ya zuwa lokacin da rana za ta hudo ta yamma, sai wani ga a to ai da sauran lokaci, kila nan gaba ma shekara 100, kila sama da 100, bari ya ƙara shaƙatawa. To amma za ka ce za a ci gaba da karɓar tuba mutakar ba a zaro rai ya zo makogara ba, sai kaga abin ya dawo ina, ya dawo kusa. Idan ka dubi hukuncin dukkan mutane lokacin da saura, amma idan ka dubi kanka kai kadai to lokacin ya zo kusa kenan, domin da zarar rai ya zo makogara kuma babu wata magana kenan. Shine Allah ke cewa falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana sunnatullahi allati kad khalat fi ibadi wa khasira hunalika al-kafirun. Imanin su ba zai taɓa yi musu amfani ba tunda ba su yi ba har sai lokacin da suka ga azabar mu. An gane ko? Wannan hadisi rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Imam Tirmidhi ce hadisi ne hasan. Wa an Zirr ibn Jubaysh qala ataitu Safwan ibn Assal radiyallahu anhu as'aluhu anil mashi alal khuffaini. An karbo hadisi daga Zirru ibn Jubaysh, sahabi ne cikin sahabbai, ya ce qala, ya ce ataitu Safwan ibn Assal, na zo ina tambayar Safwan ibn Assal, as'aluhu ina tambayar sa anil mashi alal khuffaini, dangane da yin shafa akan huffi. Idan an ce huffi shine takalmi na roba ko wanda aka yi da auduga, dukkan abin da mutum zai sa wanda zai rufe idan sawu ya zo mai huffi a larabci. Sawa'un takalmi ne, sawa'un safa ce da roba aka yi, da auduga aka yi, da fata aka yi, sunansa huffi. To amma shi huffi ana bambance shi da takalmi, dan galibin mutanen daɗin idan sun sa huffi kuma sai su sa takalma. Wato sai ga wani abu ne da ake yin sa kamar jaka ga kafar ɗan adam. Wani yakan zo rabin kauri, wani kuma koda dai bai zo rabin kauri bai kan zo daidai ma'alwallanta, wani koda bai karaso ya dai wuce idan sawu, ala kulli halin ya rufe ina idan sawu. To wannan abin da yake rufe idan sawu, ko a yi da fata, ko a yi shi da roba, ko a yi shi da auduga, ko a yi shi da kowane irin jinsin abu ne, shine ake kira hufi. To sai na zo nake tambayansa dangane da shafa akan hufi. Fakala sai ya ce ma ja abika ya Zirru, ya kai Zirru me ya kawo ka? Safwan bin Asal kenan ke tambayar Zirru bin Jubaysh. Fa qultu sai nace ibtigha al-ilmi, na zo neman ilimi. Ashe in zaka yi tambaya ta addini ko mun kankanta ta menene? Neman ilimi. Nazo neman ilimi. Fakala sai Safwan ya ce da ni innal mala'ikata tada'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yatlub. Bishara kenan tun kafin ayi fatawa din sai yake bashi fa'ida. Yace innal mala'ikata, lalle mala'ikun Allah, tada'u ajnihataha li talibil ilmi, suna sauke fuffukan su dan ɗalibin ilimi, ridan bima yatlubu, dan saboda nuna yarda kan abin da yake nema. Mala'iku suna sauke me fuka-fukan su. To sai malamai suka yi fassara daban-daban. Waɗansu suka ce sauke fuka-fukai bi ma'ana takuffu anit tayran. Mala'iku kenan suna daina tashi sama. Kasan tunda suna da fuffuke zai zanto suna amfani da fuka-fuki ne wajen me tashi sama, kamar yadda tsuntsu ke amfani da fuka-fuki. To da zaran an sauke shi me za a yi kenan? Sauka za a yi kenan. To mala'iku idan suka ga ɗalibin ilimi kan hanya daga makaranta zuwa, daga gida zuwa makaranta, kan hanya daga gida ya sanya littafinsa zai tafi inda ake karatun hadisi, littafin hadisi ne, littafin fiqh ne, littafin tafsiri ne, ya makale littafinsa a hamata. Duk inda mala'iku suka ci karo da shi sai su sauka gefe su tsaya har sai ya wuce. Suna sauke fuka-fukan su su daina tafiya har sai ɗalibin ilimi ya wuce, dan nuna yadda da abin da ake. Waɗansu suka ce tada'u ajnihataha, ma'anarta, ma'anar wannan mala'iku suna sauka a inda ɗalibin ilimi yayin da ya zo gaban malami da littafi, sai mala'iku su sauka litastami'a ila ma yuqalu fi zalikal majlis, Dan su saurari me za a ce. Waɗansu suka ce a suna sassauta fuka-fukansu su sauka dan su rinka yi wa ɗaliban ilimi addu'a. Kowace ɗaya cikin waɗannan fasaran guda uku mai mutum ya rasa. Mala'iku sun ganka sun sauka dan sai ka wuce su ci gaba da tafiya. Mala'iku ka ɗauko littafin ka zo wajen malami za a fara karatu, su ma sun zo sun sauka su ji. Mala'iku sun sauke fuka-fukensu suna maka addu'a dan ka ɗauko littafin ka tafi makaranta, suna maka addu'a dan girman Allah. Wannan wace irin falala ce? Ba ƙaramin falala bace. Zirru wa an zirri a can baya kenan, saboda an idan kuma muka ce zirru wato li'irabi ya canja, dan kan dukkan suna ya kamata ya zanto marfu'i, sai dai idan sababin nasaba ya zo ko sababin kasra, sai dai in wannan su ba baya cikin mu'rabat yana cikin mabaniya. Shi yasa zan ce zirri wani lokaci, wani lokaci in ce zirru, ka'idar li'irabi ne ya canja. Ka fahimta ko? Wato suna yin haka ridan bima yatlubu, dan nuna yarda da abin da yake yi. Fa qultu, sai nace da shi, innahu qad hakka fi sadri al-mashu ala al-khuffayn. Yace wani abu ya min kaikayi cikin zuciyata dangane da shafa akan hufi. Abin nufi ina da shakka, ina da zace-zace, ba ni da cikakken bayani akan yaya ake yin shafa akan hufi, ko tsawon lokacin da ya kamata mutum ya ci moriyar wannan wato ruksa da annabi ya bayar. Ba'd al-gha'iti wal bawli, bayan mutum yayi bawli, bayan mutum yayi bayan gida. Wa kunta mar'an min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, kai ko kana cikin mutanen da ke cikin sahabban annabi. Shi Zirru ke tayawa Safwan ibn Asal. Dan haka da wannan ne waɗansu suka ce shi Zirru din ba sahabi ba ne ba kenan, yana cikin shugabannin tabi'ai, waɗansu kuma sun sa shi cikin sahabbai. Kun gane ko? Faji'tu as'aluka, dan haka sai na zo ina tambayar ka. Sai wannan ke nuna duk lokacin da hukuncin musulunci ya daure ma kai ya kamata kai tambaya. Kuma yana daga cikin kimanta ilimi, wato kai tattaki zuwa ga malamin da zaka tambaya din, ko in ya zo wajen karatu din sai ka tambaye shi. Amma idan ka ga mutum a hanya yana da uzurin sai ka tsare, yawwa akar Allah, wallahi dama ina da wata yar karamar tambaya. Sai wani malami ce ka bari sai ta girma tunda yar karamar. To kaga wannan dai bai niyyar tambaya ba, ganin ka yi araha sai kawai ce bari ya tambaya, da bai ganka ba da bai yi ba. To amma dukkan mutumin da yake kimanta ilimi, abu ya taso masa mai girma sai ya bari sai an zo makaranta sai ya rubuto, ko ya bari idan an tashi sai ya ce da malamin da Allah in dai zaka bani lokaci na da bukatun tambaya, in ko baka da lokaci yanzu ba ni wani lokaci a ina za mu haɗu, ko a gida ko a masallaci, sai malai ce mu haɗu lokaci kaza ko a gida ko a masallaci. Duk wanda kaiwa haka zai gane lalle ka kimanta abin da kake nema, da haka sai ya baka ansa da cikakkiyar wato ainihin yarda da abin da tambayar ka. Shi ma zai ji natsuwa ne baka ansa, ya kamata ya ansa buƙatar ka. Amma kaga mutum kawai dan wani ma danja za ta haɗa ko bakin irin traffic light ɗin nan, sai kawai ya tsare ka, yawwa akar muka Allah dama ina tambaya da Allah mu dan yi fakin wayan za ku yi tambaya. Wallahi mutane haka duk suke a garin nan galibi. To kaga duk wanda kaiwa haka, ni dai kai idan kai ma haka ba zan gane cewa ka kimanta ilimin. Da haka kuma ni tunda na ɗauka a cikin rayuwa ta ilimi shine abu mai kima, irin wannan ansar ba zan baka ita ba. Tunda na san da bashi kake buƙata a wurina a ce ni mai kuɗi ne zaka nemi 100,000 200,000, kai ka san ba za ka tambaye ni akan a bakin danja ba. Ba haka ba ne ba? Sabko za ka yi idan ka zo gida, ka je gidan mai attajiri ka wasu ko ƙarfe 6 kare fita, ka san fa ba 6 zai fita ba sai 10, amma ka sauko ka zauna kana jira ya fito, ya tashi ya kintsa ya yi menene, ya fito ma ya dai ganka ya dan yi maka kallon banza duk ya wuce, amma duk zaka tsaya dan kana kimanta abin da ka zo karɓa. Amma malami ko ba za ka yi tattaki ka je wajen sa. Ka duba wannan bawan Allah tattaki ya je wajen Safwan ya ce faji'tuka as'aluka, dan haka sai na zo ina tambayar ka dan kana cikin sahabban annabi. Hal samitahu yazkuru fi zalika shay'a, shin kaji annabi na ambatan wani abu dangane da shafa akan hufi? Qala na'am, sai ya ce eh, kana ya'muruna idza kunna safran, annabi ya kasance yana umartan mu idan mun kasance matafiya. Safran jam'i na musafir aw musafirina, ko in mun kasance musafirina matafiya, ko dai yayi amfani da kalmar safran ko yayi amfani da kalmar musafirina, wanda duk ma'anar su ɗaya ce, matafiya. Yana umartan mu in mun kasance matafiya Allah nan zai khifafana, kar mu ce za mu cire huffin mu salasata ayyamin wa layalihinna, har tsawon kwana uku da dararen su, illa min janabatin, sai fa in janaba ce ta faru, lakin min gha'itin wa bawlin wa nawmin, amma kawai dan mutum yayi bayan gida ko yayi bawali ko barci ya kama shi, to idan ya tashi zai yi alwala, zai wanke komai, amma ba sai ya cire huffi ba, sai ya shafa akan huffinsa. Ina fata an fahimta. Wato kenan she huffi rahusa ce shari'ar musulunci ta baka. Kuma kar ku manta, ina faɗa ina ƙara jaddadawa, abin da ake kira da huffi duk abin da ya suturce maka mai idan sawu, kuma da kowane irin jinsin abu da aka yi shi, wannan ita ce magana mafi inganci. Ko da fata ko da auduga ko da me aka yi shi, daidai da safa tana ɗaukar ma'anan huffi. Idan kai alwala da safe zaka ofis ko zaka kasuwa, da kai alwala ana sanyi na hunturu ana muku-muku, sai ka sanya safa a kafarka.
Ko ka sanya huffi a kafarka, shikenan kai tafiyar ka da alwala a kafarka. Lokacin da azhar ta zo.